Fahimci rayuwa kamar a watsa wa samarwa, hankali yana zuwa, dole za ya dawo. Allah tsare kuka da idaniya.
I want to hear. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. I want to talk.
Salfa mana.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosop mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosop data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
A wannan waje da kuke gani, maganar ma'adanai ake kawai.
Sannan magana ake na Al-Ismail Trading and General Merchant, masu sayan duk wani nau'i na ma'adanai daga ko'ina a faɗin ƙasar nan, kai har ma da makwabtan ƙasa. A nan Al-Ismail muna sayan tin, wato kuza, mai matakin daraja daga 65% har zuwa 70%. Haka kuma monazite, musamman wanda ya zo daga Adamawa ko Taraba, wanda ke da matakin daraja daga 85% zuwa 90%.
Sai kuma iron, shi kuma muna karɓar daga 50% abin da ya yi sama.
A Al-Ismail, da zarar ka sauke kayanka tun kafin zufan jikinka ya tsantsame, za a biya ka kuɗinka. Ana gwadawa sai biya.
Domin tuntuɓa kai tsaye, ido da ido, babban ofishinmu yana nan opposite Jos University Permanent Site, Zaria Road. Sai kun zo, ko kuma in ce sai mun ji daga gare ku.
Mai fita daga zuciya.
Officer.
Ofis, ya aka ne? Ya za ki kashe mana TV muna ɗan kallo kuma?
Kai fa ana magana gaskiya sai ka dinga sa wasa a ciki.
To, ina jinki.
Wannan abin da ka ɗauko yana bani tsoro. Kaga kar mu zo mu shiga wani hali fa muna zaman lafiyar mu kalau. Idan ka san wannan abin zai samu a matsala, to dan Allah ka janye, kawai ka bar su da Allah.
Ai na riga na fara, Salma. Kuma babu gudu babu ja da baya. Don wannan aikin shine kaɗai zan aiwatar in samu in huce takaici akan Audu Maye. Kuma shine zai kawo ƙarshen zub da jini da duk wani almundahana a wannan garin namu.
Amma kana ganin za ka yi nasara?
Insha Allah.
Ina ji maka tsoron ya fahimci cewa zagon ƙasa kai masa.
Babu abin da zai faru.
Audu Maye fa mugu ne. Ba kai mishi komai ba ma yakan iya zaluntar ka, balantana ka mishi.
Kina ji? Allah yana tare da mu, kuma mu ma muna shirin kare kanmu da ikon Allah. Kunna min TV na in ci gaba da abubuwa.
Ai kai ba ka da aiki sai kallon TV. Ba abin da yake faruwa ba.
Hai, labarai yawa.
Kana ganin shi kullum cikin fara'a ko? Wallahi tawakkali ne kawai da kuma yadda da ƙaddara. Amma tabbas yana cikin damuwa. Komai ya ƙare. Sai dai ƙoƙarin ciyarwa kawai da yake yi da rufawa zuriya asiri.
Insha Allahu wannan ba wani abu ne, nan ba da jimawa ba. Komai zai wuce.
Kana nufin bayan kun yi noma an girbe kenan?
Ba wannan nake nufi ba. Ki shiru da bakinki, Hafsa. Insha Allahu a cikin 'yan kwanakin nan za ki mamaki jin abin da zai faru da Alhaji Mustapha Ɗalibi.
Amin. To me zai faru da shi haka?
Ke dai kake gaggawa. Ki shiru da bakinki. Kuma abin da nake so da ki, idan kika yi sallah ki yi masa addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi akan wasu manufofi da muka sa a gaba. Saboda haka ki shiru da bakinki, shi kanshi bai san wannan shirin da muke ba.
To, amin, amma dai ban fahimci komai ba.
Na faɗa wa iyayena fa.
Me ka faɗa musu?
Na samu matar aure. Saboda haka ina son na tura iyayena su je su nema min izinin mallakarta.
Kai da tuni Abban Amir ya riga ya baka?
Na san ya bani, amma ina son na samu final approval ne a wurin abbanku. Zan amsa wayar nan, amma idan kin yarda zan fita waje.
Je ka, na yarda 100%.
ASP sir. Eh.
ASP Aisha Suleiman Potiskum kenan fa.
Darasi, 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 darasi.
Gaskiya zan yi signing ɗinki na wata ɗaya. Za ki zauna a nan tare da salary mai tsoka. Saboda ke cikakkiyar 'yar wasa ne.
Na gode Alhaji, na gode.
Wato na daɗe ban ga ki shiga ciki ki jira ni, ina zuwa. Zakari, kai ne?
Kwarai da gaske, ni ne da kake gani nan, ba fatalwa ba. In kuma kana shakka, ka taɓa ni ka gani. Wannan hannuna ne, jini da fata da kuma tsoka.
Boris, taɓa shi.
Tabbas ranka ya mutum ne gardi kuma rayayye.
Dama kana raye baka mutu ba?
Ban mutu ba, Alhaji.
Shehu ƙarya yake min kenan?
Alhaji, ina so ka san cewa Shehu ba zai iya kashe ni ba, ba zai iya cutar da ni ba, kawai kaɗan.
Saboda mai Shehu ya ƙyale ka bayan dukkan abin da ka mana?
Wato kenan yanzu kai ne sabon ɗan iskan ko?
Shugaban entertainment kenan, ɗan iska Promax, kuma ne ƙwallon shege ne a kanka.
Lallai yaro yaro ne, yaro man kaza. Baka san dawar garin ba. Alhaji, zan so wannan yaron ya kauce ya ba mu guri, saboda maganar da zan gaya maka ba ta buƙatar sa wurin.
Duk abin da kake so ka faɗa ka faɗa, ba abin da nake ɓoye wa Morris. Ko ka faɗa min ma zan gaya ma.
Shikenan, tun da ka so haka. Ban zo nan don ɓata lokaci ba, amma ina so in tabbatar maka da cewa Shehu ɗana ne. Kuma sanin hakan da ya yi shi ya sa ya ƙyale ni, ba zai iya cutar da ni ba. In ka lura za ka ga cewa A cikin 'yan kwanakin nan ya canja. Kuma kai kanka yanzu ba lallai ne Shehu ya ce maka dad.
Ta ina Shehu ya zama ɗanka?
Wannan bincike kuma ya rage naka. Ka je ka tambayi matarka ko kuma ka tambayi shi kansa Shehu, su za su tabbatar maka da wannan magana da nake gaya maka.
Ƙarya ne. Baka isa ka bar nan ba, ko da da taku inci ɗaya ne, idan Alhaji bai amince ba.
Maurice, sake shi.
Darasi.
Zakari, ka fi kowa sanin halina. Zan je ina bincika. Idan abin da ka faɗa min gaskiya ne, duk inda kake a faɗin duniyar nan za mu neme ka. Kuma abin da nake so ka sani, ka ƙaddara ba za ka taɓa wuce kwana 7 a raye a duniyar nan.
Ina haba Alhaji, yanzu na daina jin tsoronka wallahi, saboda kunun kanwa ya daɗe da daina ba kuka tsoro. Idan ka tashi turo mala'ikan naka, ka ce karya mun da sauƙi.
Morris, mu je, mu je, mu je gida. Maza mu je, mu je, mu na motar ne. Mu je, mu je, mu je. Mu je maza mu je. Morris, in dai abin da Zakari ya faɗa min gaskiya ne, to zan kashe Sa'a, zan kashe Shehu, Yusra ma ba ta tsira ba.
To, ni kuma ya Hajj, abin da nake dubawa shine a bi abin nan a hankali, tunda na ga ai bai claiming Yusra a maganan ba.
Kai, ka min shiru, kar ka faɗa min maganan banza. Kai sauri ka taka mota mutum.
An gama, ranka shi daɗe. Ni akan kai kowa ma ya mutu. In dai akan ranka ya ɓaci ne, ranka shi daɗe, gwamma kowa ya mutu, kowa ma a harbe shi.
Ni da abokan aikina mun yi ƙoƙari duk mun tanadi duk wani evidence da za mu gabatar da shi a kotu. Officer, magana ta ƙare. Maganan mulkin Audu Mayi ya zo ƙarshe.
A Barista Idris, please, ina roƙonka don Allah. Wannan tanadi da muka daɗe muna yi, a riƙe shi a matsayin sirri. Sa'an nan kuma ina son a saka alkawari a ciki. Domin kafin na zaɓe ka, sanda na duba na tantance tukuna na saka ka, don na san ba za ka ba mu kunya ba.
Officer, ka yadda da ni. Ka san bare wuce kana tunanin za a iya siyana da kuɗi ba ko? Ko kuma zan iya ba da kaina zuwa wajen Audu Mayi. Kar Allah ya nuna min ranar da zan juya gaskiya ta zama ƙarya. Ku sa a ranku, mulkin Audu Mayi ya zo ƙarshe.
To alhamdulillahi barista, dama tun kafin ka zo Sadiq ya ba mu labarinka, ya gaya mana irin yadda kake da ƙoƙari da juriya wajen riƙon amana.
Barista, to yanzu menene abin da za a baka dangane da hakkinka akan wannan aiki?
Ni ma abin da nake so in tambaye shi kenan. Na san ba ku gama da shi ba ko, ofisa?
Har ka damu. Ko sisin kwabo baran karɓa ba. Ni ma na ba da nawa gudunmawa.
To thank you so much, barista. Allah kuma ya saka da alkhairi. It's a pleasure meeting you.
Faruk, abin da nake so da kai shine kar ka ƙara kusantar Mufida. Ba ruwanka da ita, ka yi nesa da ita. Idan ba haka ba kuma wallahi tallahi Faruk za ka jawo abin da ba za ka iya ɗauka ba.
Ka ɗan kwantar da hankalinka in gaya maka wannan maganar. Ba fa wani abu na zo yi a gurinta ba, zuwa na yi in ba ta haƙuri, sannan mu fahimci juna da ni da ita, kada in je in shiga matsalar da bai kamata in shiga ba. Ina so ta wuce min gaba wajen mai girma, taya ni roƙon shi saboda abubuwan nan su ɗan daidaita.
Ba abin da za ta maka. Kowace matsala za ka shiga sai dai ka shiga, Faruk. Ka je can ka ƙarata da halinka, mugayen halaye irin naka. Amma na rantse da Allah 'yar uwata ce, idan ka ƙara kusantanta duk abin da na ma kai ka siya. Mugun banza, mugun wofi kawai.
Bari mu gani ko za ka iya kawo min ayoyin da aka yi jiya, amma bari in nanata ma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iza ja'a nasrullahi wal fath.
Idza jaa nasrullahi wal fath.
Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan.
Masha Allah, ka yi ƙoƙari.
Amma kawai dai ina karatun ne, amma ban san me aka rubuta a nan ba.
Insha Allahu za ka sani. Duk mai nema baya rasawa. Bari Alkur'ani, ka riƙe Alkur'ani mai girma ka ce karatun za ka yi, sai ya zauna maka a ƙwaƙwalwarka insha Allah.
Da san da shigowa.
Kar ka ƙara kirana da abbanka.
Akan me zaka ce kar ya kira ka da baban shi?
Ina tambayin ki. Shehu ɗana ne ko ba ɗana ba ne?
Wani irin tambaya kenan wannan, Alhaji?
Na ce ba ka faɗa min ba?
Haba Abba, Me haka Abba? Dan Allah kar ka sake marinta.
Ki faɗa mini gaskiya. Menene halaƙar ku da Zakari PA? Lallai akwai ƙashin gaskiya a ciki. Gashi da na kira sunan shi, jikinku ya yi sanyi? Ba ka faɗa min gaskiya ba, ba ka faɗa min gaskiya ba. Sake min hannuna, ka faɗa min abin da ka sani. In ba haka ba zan hallaka ta.
Ai duk abin da ya faru kai ka ja, duk abin da ya faru ba kai ka ja ba.
Ni ne Sula.
Alhaji, duk abin da ya faru, kai ka sani a ciki. Tun na yarinya ƙarama, Alhaji kake guduna, ba ka kusanta ta. Kuma ban taɓa aikata fasikanci ko kuma kusantan wani namijin da ba muharrami na ba. Akan Zakar kaɗai na aikata wannan mummunan ƙaddarar. Alhaji, kai ka janyo min. Kuma ina istighfari Allah ya yafe min zunubi na. Bani na kwanciyar hankali.
Shehu ɗan Zakari ne ko?
A shari'ance ni ɗanka ne.
Yusra fa, ita ma jinin Zakari ne ko nawa?
Yusra ‘yarka ce. Yusra jininka ce. Don Allah, kar ka zarge ta akan wannan abin, ba ta da laifi, ita ‘yarka ce. Shehu, don Allah ka fita ka bar gidan nan.
Babu inda zan je, in kin ga na bar gidan nan to tare da ke maka tafi.
Don girman Allah Shehu, ka fita, ka fita ka bar gidan nan dan Allah.
Kina ji na Hajiya? Wallahi tallahi babu inda zan je, in ma kashe mu zai yi gwara ya kashe mu tare ni da ke, amma babu inda zan je.
Yau.
Morris.
Okay dai.
Mu je mu nemi Zakari duk inda yake.
Na.
Yauwa, za a gwada jini na da nashi. Mu gani Shehu ɗana ne ko ba ɗana ba ne. Mu je mu neme shi.
To amma ranka daɗe, na za mu same shi yanzu?
Ko ma ina ne, mu je mu neme shi. Mu je, mu je, mu je, mu je. Ka buɗe mana.
Ba damuwa ranka daɗe. Kai fi buɗe gate mai gadi.
Me nai? Mu je za ka yi bayani. Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni?
Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa ƙanƙantar gona.
Amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na makalewa Al Ismail Trading Company, saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi, bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market din a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Yau oga, muna kusa da wajen.
Okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wata kalar data ce na ga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
So wani abu ne shu'umi mai hatsabibanci, wata kifiya ce da ke sukan zuciya duk ƙarfinta.
Na gaya miki, ƙaddarar da ta haɗa min 'yan mata guda biyu ba za ta bani kunyar samun mafita ba.
Shi yasa nake addu'a in aka tashi samun mafita in zama ni ce zarra.
Bai kamata a yi babu ni ba, kamata ya yi a ce ina daga gefe don gudun abin da zan faɗa kuma haka yake.
Me yasa ba za ka fahimce ni ba? Me yasa kamar baka shirya yi min adalci ba? Dan Allah ka gane manufata. Ka gane ba wai ina ƙoƙarin jayayya da kai ba ne don wani tsari nawa.
Ke dakata. Gaba ɗaya zaman da muke ina bala'in ban mamaki. Wa ya faɗa miki cewa a soyayya babu sadaukarwa? Wa ya faɗa miki cewa a soyayya babu kasada?
Ni wallahi namiji bai isa ba, ba a haifa namijin da zai min laifi na yafe masa ba ko shi wane ne.
Duba, kana son ta ko baka son ta?
Jagoran zuciya.
Labaran kowace soyayya ya zama labari ne kawai saboda an yi kuskure a cikinsa wanda an gagara gyarawa.
Me kake tunani? Kana tunanin ina daga cikin yaran da namiji zai rufe ido ya dinga gaya musu kalaman ƙarya? Na maka kama da wadda namiji zai yaudara da kalamansa na banza da wofi?
Kai ba kowa ba ne ba ce macuci wanda ya so ya zalunci rayuwata. Me nai maka?
Kin yi shiru baki ce komai ba. Ko da yake an ce shi yaƙi ɗan zamba ne. Ko shi ne sabon salon da kike so ki yi amfani da shi saboda ki ga kin ruguza ni?
Na ɗauka kowace tana da matsayinta. Na ɗauka wannan ba abin tada hankali ba ne. Da ni da ke kowa ta iya allanta.
A cikin soyayya ta gaskiya, ana son abu ne ba tare da dalili. Saboda a cikin soyayya dole akwai uzuri. A cikin soyayya dole akwai haƙuri. Sannan a cikin soyayya dole akwai yafiya.
Idan baka kauce ka ban hanya na wuce ba, wallahi zan dalla maka mari.
So wani ruwa ne da ke haɗe duk wani kwale-kwalen da ta shiga cikinta. Wata wuta ce da ke cinye duk wani karmamin da ya shiga cikinta. Wata guguwa ce da ke lalata duk wani abin da ya zo gabanta. So ya sha haɗa masarautu faɗa da yaƙi a zubar da jini. So Ya daɗe yana zama sanadiyan lalata alaƙan uba da ɗa. So ya daɗe yana sa 'ya'ya su bijirewa iyaye. So ya daɗe yana sa duniya ta zage mutum. So ya daɗe yana lalata mutumin kirki ya zama na banza. So ya daɗe yana sa aboki da aboki su zama abokanan gaba. Kada so ya zalunce ku.
Jagoran zuciya, jagoran zuciya.
Gani kin kira ni.
Hamza.
Na'am.
Me yasa ka ɗaukan mun kuɗi baka faɗa mun ba?
Kuɗi kuma? Ni ba wani kuɗi da na ɗaukan miki. Akan me zan ɗaukan miki kuɗi?
Ban gane ba wani kuɗi da ka ɗauka ba. Kaka manta gidan nan daga ni sai kai. Ko ina a cikin gidan nan akwai CCTV camera. Nan ɗakin ne kawai babu. Shi yasa ma na yadda mu dinga zama a wannan ɗakin. Shine ƙaramin ɗaki a gidan nan, ka sani.
Ni fa tun da na ce miki ba ni na ɗau kuɗi ba, ba ni na ɗau kuɗi ba. Akan me zan shiga ɗaki na ɗauka kuɗi?
Ok, na ji Hamza. Kuɗin zai ɗauki ƙafarsa ne ya tafi ya bar gidan nan? Dole ɗauka aka yi. Ka sani na sani kai ka ɗauki kuɗin nan. Kawai ka fito ka gaya min kai ne ka ɗauka, kan mu wani wahalar da kanmu.
Akwai abubuwan da na je na siya ne. Na ɗan je shopping, shi sa na ɗauka kuɗin.
Me ka siya da kuɗin?
Eh, abubuwa da ɗan yawa, a ciki har da wani agogo da na siya, Rolex.
Hamza, kuɗin nan fa ya fi $2000. Da yawa, amma a ciki haka ka ɗiba a cikin kuɗin nan.
Ni a wajen ai na ga duk abu ɗaya ne, kuɗinki kuɗina ne. Hasali ma yayana ne yake turo da kuɗin.
Ban gane yayanka ne yake tura kuɗin ba. Mijina da yake tura kuɗin. Kaka manta ni matar shi ce kuma mijina ne shi. Matarsa yake turo wa kuɗi. Ina za ka je kuma?
Eh, to ai na ga kin ce kin fara maganar mijinki ne shi yake baki.
Ba wai ina cewa wai ka yi laifi ba ne ba, amma at least kafin ka ɗauka ka faɗa min in san cewa za ka ɗauki kuɗin nan. Ba wai kawai ka ɗauka ba ba tare da na sani ba in zo ina neman kuɗi na.
Ba damuwa, za a gyara next time.
Ya wuce. To ya.
Bai mutu ba ko?
Ranka daɗe, bai mutu ba. Amma bambancin shi da macece yanzu numfashi ne kawai.
Ka tabbata?
Ai a hakan nan inda zai ƙara kwana 3, hakan nan zai kwanta ya ta bacci.
Ka tabbata?
Na tabbata, muddin ba a yi yunƙurin tashinsa ba.
To shi kenan, ko shi mutum.
Ranka daɗe. Ranka daɗe. Na samu kai.
Ba ruwanka, duk inda na hanyar da na nuna maka ta nan za ka bi.
An gama.
Mu je.
An gama.
Alhaji, da Allah ya ɗan jira mu a waje ko?
Ah, ban gane in jira ku a waje ba. Ba fa abin da ban sani ba daga cikin wannan magana.
Morris, tunda ya ce ka jira a waje, ka je ka jira a waje.
To dai kayi magana, dole zan je in jira ɗin. Amma shi baka gani na cicciɓo shi na kawo shi ba.
Alhaji, ina ɗayan mutumin da ka ce za ka zo mana da shi?
Wallahi doctor, mun neme shi sama da ƙasa mun rasa inda ya yi.
Ba mu gan shi ba. Ya ɓace ɓat. Ba mu san inda za mu same shi ba. Amma doctor, tun da ka ce za ka iya gwada mu ni da shi, sai ka gwada jinin namu.
Ba jini ake ɗauka ba, yawu da gashi za mu ɗauka sai mu yi DNA. A nan ne za a gane tabbacin ɗanka ne ko ba ɗanka ba.
To idan an yi, yaushe za a samu sakamakon?
Gaskiya mafi saurin samun sakamako zai ɗauki kwana 3 zuwa 4.
Kwana 3, doctor? Ba za a iya samun sakamakon nan zuwa gobe ba?
No, ba zai yiwu ba. Ka yi haƙuri kawai Alhaji, mu daure saboda mu samu sakamako mai kyau.
Hai. Hai. To wallahi muddin sakamakon bincike ya fito ya kuma ayyana cewa kai ba ɗan Alhaji ba ne, na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Haba, a ɗan rena ka da ma mutum sai nauyi kamar buhun gurka.
Darasi, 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 darasi.
Your Excellency, daga DJB shari'a ta ƙare ko?
Har abada.
Wai ni na ji ma ba sa maganar shari'ar, ko dai sun manta da ita ne?
Ai Your Excellency, wato ita wannan shari'ar ba, wannan karar da ta farko da ta biyu ma, kwanan ta 3 akan teburin mai shari'a aka kori karar.
Ai an kyautata musu ne sosai. Su ma kuma duk sauran mutanen da suka jibanci shari'ar an musu abin da ya kamata. Tsandauri, ya ma suka yi?
Wala Excellency, duk sun kiɗime, rawar jiki suka yi ta yi, kuma sun ce ai maka godiya, ka kwantar da hankalinka.
A'a, hankali na ni fa dama a kwance yake. Balle ma sai tunanin ya tashi dole in kwantar da shi.
Ai Your Excellency, su fa mutanen nan ba sa ko magana wannan shari'ar saboda sun riga sun manta da ita, sun san an gama da ita.
Allah sarki ɗalibi. A taƙaice dai muna da gagarumin biki nan gaba kaɗan.
Your Excellency, biki kuma nawa kenan ranka ya daɗe?
A bikin dawon iyali na mana gidan nan, matata Safiya da kuma 'yata Mufida.
An kai daɗe, za a samu first lady kenan.
Ƙwarai mako, da first daughter ma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Shehu. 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 Shehu, lafiya kuwa? Wani irin bacci ne wannan? Tun jiya kake bacci har yau ƙarfe 2? Shehu. Shehu. Ha. Anya ko da numfashi a jikin shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehu! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha. Shehu.
Kabiru. Sai dai akwai abin da fa nake tsoro.
Me kike tsoro, Umma?
Kabiru, ina tsoron kan mutuwa ta yi min gaggawa. Ban samu na haɗa ka da mahaifinka ba. Saboda in ban haɗa ka ba da shi a lokacin da ba na raye, ba lalle ba ne ya amshe ka sanda za ka je masa.
And so what, Umma? In dan ni ne, wallahi ni ban damu Maliya ya san ni ɗansa ba ne.
Kabiru, akwai buƙatan ya san kana raye. Gwamma ya sani, in ya so kai ya sake waiwayanka. Amma lallai ne ya kamata in haɗa ka da mahaifinka.
Ba damuwa Umma, in dai ke kina son hakan. Amma ni wallahi ko kaɗan ban damu ba. Amma tunda kina so, babu komai.
Yawwa Kabiru, to bari in je in shirya in fito.
To ba damuwa, sai mu je.
Shehu, faɗa min me ya same ka? Wani abu ka je ka sha ko?
Haba Hajiya, lokacin da nake amsa Shehu hutu ma ban sha komai ba sai yanzu.
To me ya same ka?
Wallahi Allah ban sani ba. Ni dai na san lafiya ƙalau na kwanta jiya da daddare.
To ina zuwa. Barin je in kira likita ya zo ya duba ka.
A'a Hajiya, kar ki kira wani likita. Tunda yanzu na ji ƙarfin jikina, na san zuwa anjima komai zai sauka. Kawai bacci nake ji. A bani abinci na ci da kowa bacci.
Shehu, sallah kuma fa? Baccin ka koma? Yau na ga ikon Allah.
Wallahi duk kaga hasu ne can.
Gaskiya.
Eh. Wallahi duk gasu nan kana gani.
Wannan ba ƙaramin wuri ba ne mai kyau, babban wuri ne fa.
Wallahi Allah.
To yanzu dai Marwan, abin da za a yi shine wannan wuri yayi. Don haka a nemi masu wurin sai a yi magana da su su ba mu haya sai a fara aiki a kai.
A Your Excellency, wannan ai ba wani abu ba ne, insha Allah zan nemo su. Eh, za a yi magana da su, ai wuri kan wannan ai.
Masha Allah, wuri ya yi kyau fa.
Samu amfani sosai.
Kaga miss call 56? Ga message ina jin ya kai kusan 100.
Your Excellency kenan.
Ni na ma manta ne ai. Na sa wayan a silent. Wallahi na sa, amma dai ina fata dai ba mutuwa akai ba.
A ba wanda ya mutu. Ka manta yau ake yanke hukuncin shari'ar ku kai da Audu Maye a kotu?
To sai mai Marwan, wanda kowa ya riga ya san cewa kotu tana tare da Audu Maye, me zan ce?
Gaskiya ban da yau, saboda Allah ya riga ya nuna buwayarsa, daga yau kai ne gwamnan jihar Rima.
Marwan, ina zuwa, dakata. Ba dai ido na ba ne. Ko dai mafarki nake ne?
Ba mafarki kake bai, Excellency. Wannan abu ne wadda muka daɗe muna shirya yadda za a kwato mana kujerar nan. Kawai ba mu gaya maka ba ne. Mun daɗe muna ta shirye-shirye yadda za a kwato kujerar nan gurin hannun azaluman nan. Gashi kuma a yanzu ta tabbata.
Marwan, dan Allah dan Annabi, su waye suka yi aikin nan?
ADC Audu Maye ne, Excellency, ASP Sadiq.
Allah gagar da. Lallai Allah ka cika kai ne Allah. Allahu ahad, Allahu samadu. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Marwan.
Eh.
Marwan. Marwan.
Excellency sir.
Sai kin ga inda na je na same shi inda kika san gawa.
Yaya, ya jikin naka da sauƙi dai ko?
Alhamdulillah, tun da kika ga da kaina na shigo falo ai jiki alhamdulillah.
Gaskiya kam jiki alhamdulillah. Dan jiya da daddare inda na je na same shi a kwance warwas inda kika san gawa. Amma yau gashi alhamdulillah ya fito da kafafunsa.
Ya aka yi haka ya faru?
Wallahi ban san komai ba. Kawai ni dai na ji kamar a mafarki ina ta kokuwa da wani. Daga wannan lokacin ba zan iya tuna komai ba.
Kai dai kawai in za ka kwanta ka yawaita addu'a. Ka kuma rinka kwanciya da abin.
Yau zan kashe ku. Dukkan ku za ku bakunci lahira. Ke ma ban yarda da ke ba.
Dadi, kakka yaka dan Allah.
Uwarku muguwa ce, kilaki munafuka.
Alhaji. Dan Allah.
Haka yau.
Dad.
Yaya! Yaya Daddy! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, PA, ba harbi nake ji a cikin gidan nan ba?
Ka kwantar da hankali.
PA, harbi fa aka yi.
Ka nitsu mana, wani aka kashe.
Kisa.
In muka dakata nan da ɗan mintuna za mu ƙara jin wani ƙaran harbin, saboda mutane biyu ne ya kamata su bakunci lahira yau.
Mutum biyu fa kace. Gaskiya mu bar gidan nan. Gaskiya. PA, ba kwanciyar hankali a gidan nan ko kaɗan. Hajiya lafiya? Lafiya Hajiya?
Ka ga zo, ai Hajiya yau ko kasan ba zai kai ta gudu ba. Ko kasan ba zai kai Hajiya gudu ba. A'a.
Kaga kenan Hajiya ta tsira, to ina ga Shehu.
Shehu kuma?
Duk yadda aka yi Shehu ne.
Shehu da Alaji?
Eh man.
Shi ma ya mutu?
A'a.
Fiye mu bar gidan nan wallahi. Mu bar gidan nan fiye.
Ka kwantar da hankalinka.
Duk abin da ta aikata kai ne sila. Kuma kar ka manta gaskiyan cewa duk abin da kai ma wani kai ma sai an yi maka. Amma har abada zan ci gaba da ɗaukar ka a matsayin uba, kai ubana ne.
Ni ba ubanka ba ne dan ubanka. Ai kun riga kun kashe ni. Kun ci amanata. Ashe kai ɗan shege ne, ɗan zagar fi'e. Nake ta nuna maka soyayya a banza a wofi. Da haka ba ni ba ku. Tsakanina da ku kisa ne. Duk lokacin da na haɗu da ku gaba ɗaya sai na hallaka ku. Na ce ka harbe ni.
Ina ɗauka, kana ɗauka, kina ɗauka.
Shashashan banza. Da ka sani ka harbe ni. Domin muddin kuka bar ni a raye sai na kashe ku ɗaya bayan ɗaya.
Ruwa. Ka gane? Yawwa, Shehu ne. Hey! Hey! Ka haƙuri. Dan Allah dan Annabi karka kashe ni. Na daina harkan entertainment daga yau. Na jingine. Na jingine, karka kashe. Imani ya shige ni, na daina harkan entertainment. Thank you. Thank you, my brother. Kai ne.
Sai na hallaka ka kai da uwarka. Sai na hallaka kai da uwarka da zakar fi'i. Da ni kuke zancen.
Darasi, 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 darasi.
Kabiru, me ya kawo ka gidan nan? Ko so kake nima a yi fushi da ni? Eh? Wace ce ke?
Alhaji Ɗantani.
Ya aka yi kika san wannan sunan?
Ni ce dai wacce ka zalunta. Sannan ka haddasa ma juna biyu. Bayan na haife sa, ka nemi ka raba ni da shi. Amma da yake Allah ya fi ka, rayuwa da mutuwa duka suna hannunsa ne. Gashi nan ya girma, kuma ya zama mun dole in nuna masa makomarsa. Kai kenan.
To ni ai na yi mu'amala da mata da ne yawa, ban san iyakansu ba, ba zan iya sanin wace ce ke ba. Ah. Binta 'yar makaranta?
Tabbas ni ce.
Ke kaɗai ce kika zo min da jinjiri. Na nemi in karɓa na hallaka shi, kika gudu da shi. Kina nufin wannan ne ɗana Kabiru?
Shi ne ɗanka Kabiru.
Idan har likitoci suka tabbatar min da kai Kabiru ɗana ne, to wutar da ke ruruwa a cikin zuciyata an yayyafa mata ruwa.
Darasi, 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 darasi.
Ko sallama bai wa mutane ba.
Wannan mutumin ban yarda da shi ba.
Kuma wannan ya kamata a bincike shi.
Ka ji mara sallan nan fa ban bai kunkuni ba na ga ya ɗauko yana raba mutane.
To ai wannan ba wani abu ba ne ai. Saboda babban dilan siminti ne.
Babban dilan siminti? Ya fi saura ne?
Shi fa inda yake samo nashi simintin. A can Al Ismail Trading Company and General Merchant. Wani gagarumin dilan simintin Dangote ne.
A ina yake?
Babban ofishinsu yana nan a garin Jos. Sannan duk inda ake buƙatan siminti a ko ina ne a faɗin Najeriya, kai har da ma wajen Najeriya, suna iya kai maka.
Me sirrin nasararsa?
Rahusa, sauri da kuma cika alƙawari.
Shi kuma sai yake sarowa daga can yake sayarwa a nan kenan.
Amma fa a irin tsarin Al Ismail na rahusa da cika alƙawari.
Kenan dai Al Ismail Trading and General Merchant din su ne gatansa kenan.
Shi kuma gatan dukkan masu gine-gine ba.
Ƙwarai kuwa.
A yanka ta tashi an yi da mutum ya ji.
Abokina, ba magana bace ta gulma, magana ce ta business. Kai ma idan kana so zaka iya zama dila a yankin ku.
Damar ba ta tsaya akan mutum ɗaya kawai ba, ku ba kuna iya samu. Kawai abin da za ku yi, ku nemi Al Ismail Trading and General Merchants akan waɗannan contacts ɗin.
Ana kuna kama.
Yan biyu na ce.
What a coincidence. To, ita nan take aiki?
Ai duk wani nau'in abinci da kaga ana girkawa a cikin Playbox, ita take yi da kanta.
What? To amma ke me yasa baki zaɓi wannan ɓangaren ba?
Mass communication na karanta.
Oh, shi yasa kika zama 'yar wasan Hausa.
Wallahi shi yasa na zama 'yar nanaye.
Lafiya, ina gajiya.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantaccen data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
A gida darasi, ya waje ma da akwai darasi. In dai kana rayuwa, to ka jira yi zuwan darasi. Da akwai darasi, ko ina da akwai darasi. Akwai darasi, ko ina da akwai darasi. Akwai darasi, ko ina da akwai darasi.